Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Curry.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Curry.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Curry.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Curry. Daɗin da yake Dahir Curry ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Curry.
Amarya, in zaki soya ko farfesun kura ƙarya, ki ji kamshi na tashin doya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu, da Dahir Thyme zan fara. Sulalan nama har suya, da Dahir Thyme nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Thyme shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Curry.
Gamsarwa.
Sai Dahir Curry.
Sinadari.
Sai Dahir Curry.
Daɗin girki.
Sai Dahir Curry.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Curry.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Curry.
Da ango ya
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo? Baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a, mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su, muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan basu da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya, muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya, muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Mijin yarinya, mijin yarinya, yarinya.
Ko wannan hanyar da ka ɗauko za ku taɓulle da mu?
Wai, sai da na gama nazari na mai kyau tukunna na zo na yanke wannan hukunci. Kar ya kama wani magana.
Malam, wallahi tsoro nake ji. Kada garin neman gira a zo a rasa ido.
Ke matsala kike nan. Rashin iya magana. In ba rashin iya magana ba, a zo da wannan nazari mai ma'ana mai kyau ingantacce, ki rinka kawo maganganu makamantan waɗannan. Abin da ya kamata ki addu'a kawai zaki.
To, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da abin da ya fi alheri.
Aha, amin. Shi ne ma alherin, domin rabo ne ida da mu wannan gida.
Da ka ambaci rabo malam, sai na tuna zuwan Halima gidan nan.
Halima kuma? Me ya kawo ta gidan nan?
Tsakaninsu ne ita da Malam Hassan.
Malam Hassan ya tafka shiri ta tasa kenan ko?
Wallahi kuwa. Kyautar gida mai bene da kujeran maka dukka da kuɗi ya haɗa ba su, amma wallahi malam wai sai ya maida masa ita, wai baya so.
Matsiyaci. Amma dai Malam Hassan an yi mara rabo wallahi.
Ai kuwa malam, wallahi ta murɗa kambu. Ta samu kawunsa, ta sanar da shi. Yanzu dai ya amince zai je Saudiya. Amma wai gidan da kuɗin shi baya so. Halima ko ta karɓe kayanta.
Wai Malam Bahaushe ya ce Allah ya tsina tsiya in ji arziki. Amma dai ita za ta koma ko?
Na ba ta shawara, na ce kawai ta yi haƙuri, ta koma ta zuba 'yan haya a gidan, sai ta dinga karɓi kuɗin da ta dinga kashewa.
To ai ka ji irin tunanin naku na mata. Ke kuma wa ya kai ki da bata irin wannan gurguwar shawara?
A'a, malam, ka san dai iko a hannun maza yake, amma mutunci wallahi al'azimi ya fi ƙarfin dukiya.
Kuma haka ne ba, gaskiya ne. Kin san me za a yi? Yanzu je kawo abinci.
Malam, baka gajiya da ce kai dai kullum ina son ka ringa ɗan tirenin ɗin nan. Haba. Ni har na gaji da dafa abinci a gidan nan.
Na?
An samu canji kenan.
Na canji me kika gani?
A'a, ai kai kuwa, ai kai ma ka san abin da na gani ba sai na faɗa.
Inna kawai ne kin gani ina cin abinci shi kenan sai ki ce an samu canji.
Eh mana, yaushe rabon da in ganka kana farin ciki kana walwala a tattare da kai haka. Haba.
To ai na shawarar da kuka bani ita nake amfani da ita.
To ai ka gani, ai duk mutumin da ya bi shawarar iyaye, insha Allah ba za a bar shi a baya ba.
Da gaskiya ne. Gashi mai gidanmu ma an buɗe sabon shago kuma an maida ni ne shugaban gurin.
Masha Allah, kai kamar ran gaɗa huɗa. Ka ga rabo ko?
Wallahi.
To Allah ya riƙa maka. Allah ya raba ka da sharrin masu sharri Allah. To dai sai an sa ido.
Ba komai, ai addu'ar ku sai take tasiri.
Eh to haka ne. Masha Allah.
Wai ina ba ku ba gabta sa.
A'a, ya fita wazifa ne da safen nan dai na ga ya fita. Wanda ya
Fito mana. Allah ki san zari ki fito mana. Ku tafiya da ku wani iri ne wallahi. Allah taimaki dakta.
Malam Sani. A'a. Lafiya, ina zuwa haka da sassafe?
Ina kwana.
Lafiya lau, Farida.
Lafiya lau, ya gidan?
Wallahi za mu je unguwa ne.
Gaskiya ne.
Tare muke da Farida. To shine na ce maza ta fito ku gaisa.
To in ba damuwa Malam Sani, ku bari mana sai in ɗauke ku in kai ku tasha.
Ai tunda kun gaisa, ka je kawai, ba damuwa. Za mu koma mu jira mahaifiyarta.
Ai ba za a yi haka ba. Farida ta je ta kirawo ta, sai na je na kai ku tasha.
A'a, ka san fa shirin mata. Yanzu haka ko gama kintsa ba ta yi ba.
To me amfanin makwatakai? Tun da gashi zan fita, ai so ku zo na je na kai ku, babu wata damuwa.
Ba komai wallahi. Ba komai. Kamar dai yadda na faɗa, ita mai ɗakin nawa ko kintsa ba ta gama yi ba. In ta kintsa za mu je. Kai dai kai kan ka je, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
To shikenan, ba damuwa. Farida, ga wannan kwa ƙara a daidaita sahu.
A'a, an gode.
Ki karɓa mana.
Ki yaro, an taɓa yin haka? Ana baka alheri kana mai da hannun kyauta ba?
Allah baba, ba zan karɓa ba, na gode.
Malam Sani, gaskiya ka ba wa ‘yarka tarbiyya mai kyau.
Alhamdulillah. Ai Farida ba daga nan ba. In dai maganar tarbiyya ne, alhamdulillah.
Haka ake so. To bari na wuce, sai kun dawo.
To shikenan. To Allah ya tsare hanya. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Amin. Yawwa.
Allah ya tsare.
Malam. Ta za ka yi ne?
A samu guri ki shimfiɗa min tabarma sai in zauna tunda zaman da kike so na yi.
A'a malam, kai me sa kake yin haka ne tsakani da Allah da Annabi?
Yanzu saboda Allah Halima, me yasa mata kuke da irin wannan halayya ne? Tare muka kwana da ke a cikin gidan nan muka tashi. Tun safe ina cikin gidan nan ko ƙofar gida ban fita ba, sai yanzu da na shirya zan fita sannan kike tunanin wai ki zaki magana da ni saboda ki ɓata lokaci?
A'a malam, malam tun jiya nake son maka maganan nan eh, sai na kaman baka yanayi na san ayi magana.
Yanzu na ciki kenan.
Kai malam kenan, gaskiya baka da dama. Tun da na bullo maka kai kana da abin da zaka faɗa.
Yo to, yo ake ce da wani irin zance.
Yau malam kaga yanzu dai dan Allah ka yi haƙuri. Ba wata doguwar magana ba ce.
To shikenan, ina jin ki, me kike so ki faɗa?
Ka yi haƙuri akan furucin da na yi akan kyautar da aka bamu.
Halima, in dai wannan magana ce, insha Allahu ta wuce har abada, na haƙura. Shikenan, sai na dawo.
Yawwa malam, yawwa malam, ai ban ƙarasa ba. Malam, magana nake son yi maka akan wannan gida. Dan Allah malam, ka bani izini in sa 'yan haya. Kaga gida a bashi ba kowa a ciki, ka san fa illar gidan ba kowa a ciki lalacewa zai yi. Ka bani dama in saka 'yan haya in dinga karɓar kuɗin. Kai min alfarma, ni zan karɓi kuɗin. Ga an abubuwa da 'yan ayyuka na duk in samu in 'yan abinciccika kala-kala da in siyo mana ne mai amfani da shi a cikin gidan nan malam.
Shikenan. Na amince ki abin da ya dace.
Masha Allah.
Abin ne Halima, abin da nake so ki fahimta shine ba baƙin ciki ko hassada ce ta sa nake karɓar kyautar da Alhaji ya mana ba.
Ba shi kenan malam. Wallahi na fahimce ka.
Mun yi kuskure a baya. Bai kamata kuma mu ƙara maimaita kuskuren da muka san mun yi a baya ba. Bai kamata a ce a kowane lokaci mutum idan ya samu dama ya zub da mutuncinsa ya fifita kuɗi akan mutuncin shi ba. Ya kamata mu ringa fahimtar wannan.
Wannan gaskiya ne.
Halima, yarinyar nan da 'yar mace. Wannan abin da yake samunta haka Allah ya tsara mata ƙaddararta. To mu riƙe a haka, mu yadda da haka, mu ya dace mu ci gaba da taya ta da addu'a. Ubangiji Allah ya yi mata albarka, ya ringa zaɓa mata mafi alheri a rayuwarta da mu baki ɗaya. Ina fata kin fahimce ni.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne malam.
Amin wa alaikum salam. To shi ka ce ina zuwa. Bari in je in ga waye ke dama tunda kin ga na daga nan ba za wa zan bari zan wuce.
To shikenan, dawo lafiya, Allah ya tsare. Sai ka dawo. Yawwa. Alhamdulillah. Malam ya bani haɗin kai. Cas cas.
Shirye-shiryen fita nake yi zuwa kasuwa. Na ɗan makara ne, kaga gashi har rana ta yi, sai kuma ka ce kana sallah.
Wallahi na zo ne don in jajanta ma.
Jaje kuma me ya faru?
Labarin wani rashin rabo da kai ne nake so in zo mai magana a kansa.
Malam Sani, da Allah sauri nake, ka ga ina son na fita, so nake na je na shiga na ƙarasa shirya. Ni ka san ban son kwane-kwane, ka fito sak ka gaya min magana, ka daina wannan kwane-kwane.
Tunda baka fahimta ba, ina nufin kyautar da Alhaji ya maka ta maƙudan arziki da ya kama, ka bijirewa al'amarin.
To me abin jaje a cikin wannan abu?
Haba, haba kai ko Malam Hassan. Wannan niki-niki na arziki a kawo shi ka ce wa wani abu, ai rashin karɓan shine matsala.
To ni ban karɓa ba, mata ta karɓa ko? Kaga kamar ni na karɓa ne, ni ban ga abun wani damuwa a cikin shi.
To, alhamdulillah, yakan dai ka taki sa'a.
Kai ma insha Allahu naka alherin yana nan zuwa. Kai dai ka ci gaba da nema a gurin Ubangiji ba a gurin wani ba.
Kar ka damu, in Allah ya yarda yana nan tafe cikin gaugawa mako cikin ikon Allah, domin ka zauna cikin shiri za ka halarci auren Farida nan gaba kaɗan.
Alhamdulillah, masha Allah, haka muke so. Ubangiji Allah ya kai mu ya tabbatar da alheri. Insha Allahu dai in dai ba wani uzuri ba ne, ai kai ma ka san dole in zo auren Farida. Ni zan shiga in ƙarasa shirya da zan tafi kasuwa.
To ai ni ma kasuwa zani, ba yin ɗan jira ka mu tafi ba?
A ba sai ka jira ba, za ka iya wucewa. Wataƙila zan ɗan lokaci don ban sallami iyalin ba.
To shikenan. Ba damuwa. A gaishe su.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, har tashar ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Har tashar za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Har tashar tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen magani mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umman duniya. Muna ƙara godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, akan daraja da ɗaukaka da Ubangiji yamma wannan cibiya ta Alkausar. Jira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bincike da nazari shine burin cibiyar mu ta Alkausar da kuma nazari da abin da ta sa a gaba don sabunta magungunanta ga marasa lafiya domin al'umma, musamman ɓangaren maganinmu na cutar HIV da kuma masturbation, ma'ana wasa da al'aura. Maganinmu na HIV ingantacce ne wanda yake shiga cikin jini ya yi yaƙi da ƙwayoyin cuta, sannan ya zama kariya da duka mai ɗauke da cutar. Mun sake sabunta maganinmu na masturbation, cutar da take haifar da ƙanƙancewan al'aura da kuma zafin jiki da kuma saurin inzali, yawan bugun zuciya, sannan kuma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na masturbation reformer daga kamfanin Alkausar. Daga cikin aikin wannan magani, yana wanke mara, ya fitar da dukkan wani cuta da ya haifar a cikin jikin ɗan adam, sannan a samu sauƙi da kuma izinin Allah. Har ga yau cibiyar mu ta Alkausar muna da magunguna na hawan jini da kuma ulcer da kuma ciwon hanta, basir, ciwon ƙoda, sikila da kuma malaria. Sannan mun sabunta magungunanmu da dukkan cututtukan da yake damun ku daga cibiyar nan taku ta Alkausar kan ma'aunin bincike da kuma inganta su. Da dukkan wanda ya sayi wannan magunguna na cibiyar mu ta Alkausar, insha Allahu za a samu dacewa da kuma waraka. Babban ofis ɗinmu muna nan a cikin garin Kano, Zurot, sabon titin Hausawa, daidai Sawaba Sabuwar Plaza. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, daidai opposite da Mangal Plaza, cikin Santara Plaza, kusa da bankin UBA. Sannan muna da ofis a cikin garin Maradi, mutanen ƙasan garin Makka muna da wakilai a can. Sannan ko ina kuke a faɗin duniya, cibiyar mu ta Alkausar za mu iya tura muku da saƙon maganin mu insha Allahu a cikin awa 24 saƙon muku zai iso. Mun gode.
To ko dai wayar tasa babu caji ne?
Ta yaya wayarsa za ta zama babu caji bayan kuma hotel yake zama?
To dama kuna kwana ba ku yi waya ba?
Ba mu taɓa kuma muke tare tun da mun nan. Ko a jiya da daddare sai da muka waya da shi za mu haɗu. Amma tun jiya har yanzu wayar shi a kashe.
Amira, lafiya kuwa? Saboda na ga damuwar taki ta yi yawa.
Wallahi Zinatu, wani ganganci ne.
Amira, kuka fa kike yi? Wani irin ganganci kika yi?
Abdul ne ya nemi wasu kuɗi a wurina. Kuma kuɗin suna da yawa.
Ina kika samu kuɗin da kika bashi?
Wajen Abba na sama masa.
Kuɗin har nawa?
Ni ma ban san ko nawa ya ɗauka ba.
A'a. Ya za ki ce baki san ko nawa ba ne? Ni ba ban gane me kike nufi ba.
Wallahi ban sani ba. Muna tare da shi abokansa suka zo, shi ne ya ce in taho gida.
To ai ni kin sa na a duhu. Kin ce Abba ya baki kuɗi, kuma kin ce baki san ko nawa ba ne. Kuma dai kin san Abba ba zai taɓa baki kuɗi da baki san nawa ba ne. Ki min bayani ta yadda zan gane.
Zinatu, mu je waje don Allah mai magana.
Wato irin gidana ne nake so na kawo shi in shuka a gidanka domin mu samu irin albarkar da ke cikin gidanka.
Malam Sani, gaskiya ban fahimci Hausar ka don ta ɗan yi tsauri.
Haba Alhaji, haba Alhaji, me ya laifina dan na ce zan haɗa zuriya da kai?
Laifin shi ne kwaɗayi da neman duniya ya sa kake so ka yi wa ‘yarka auren dole.
To, Alhaji, a yi haƙuri. Wallahi idona ya rufe ni da san abin duniya. Na so in aikata kuskure, amma in Allah ya yarda, ba za a ƙara kwatanta makamancin wannan al'amari. Insha Allah.
Babu damuwa. Na ji daɗi da ka fahimce ni. Kuma in Allah ya yarda in auren Farida ya tashi, duk wani abu da ake mata da za a yi mata na kayan ɗaki, na ɗaurin ni zan yi mata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, muna godiya sosai. Muna godiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Malam Sani, kuma in an yi magariba, insha Allah ka zo ka same ni a masallaci, akwai saƙon da zan baka.
Masha Allah. Eh, alhamdulillah. Insha Allah za a ganni a fujajen. Eh, a fujajen asukwane. Eh, godiya muke. Godiya muke. Allah ya saka da alheri.
Umma, yau me za a dafa da daddare?
Ah, yau girki zaki da kanki?
Yau ina so in dafa ma Alhaji abinci mai daɗi.
Lalle kuwa, to wani irin abinci zaki dafa mishi?
Irin abincin 'yan gayu nake son dafawa.
To ai ko kuka san wannan na 'yan gayu ɗin?
To ai ni ban iya ba. Ni fa abin da na iya dafawa daga shinkafa sai tuwo sai taliya.
To, ai to sai ki zaɓi wanne kike so ki dafa mishi a ciki, sai in koya miki.
Eh to bari ki ga. Akwai wanda na gani a TikTok. Na sauke bidiyon, bari in nuna miki.
To ai da wannan kalle-kallen da kuke, ai girkin ma a cikin waya ma ana koyon sa.
Yawwa, kin gani.
Ah, to ai wannan mai sauƙi ne, ai duk muna da kayan haɗin nan. Kawai mu je in koya miki. Shi kenan. Amin wa alaikum assalam.
Umma.
Na'am.
Zan raka Zinatu unguwa.
A'a. Za ki raka ta unguwa? To ina Zinatun?
Tana gidansu.
Tana gidansu shine ba za ta zo ta same ki a gidanku ba, ke za ki ɗauki ƙafa ki je gidansu?
Inda za mu je mu bai da nisa da gidansu shi yasa.
To ai tunda bayi da nisa ki bar ta kawai ta tafiyar ta ita kaɗai.
Umma, mu je to.
Kin san ni sarai Amira, ba ana son yawon gidan ƙawaye ko? Duduru yaushe Zinatun ta zo?
Ai kuwa dai Alhaji ma ya iske su a falo sun haɗe min kai suna min rashin kunya da ita da ita har ya kore ta.
Shikenan, to ki zauna babu inda za ki je.
Wannan kaɗan daga cikin makirci na kika gani a cikin gidan nan, baki ga komai ba.
Mu zuba ni da ke. Kaman mara kunya.
Masha Allah, wallahi na ji daɗin wannan magana.
Ai wato wani na son aikata kuskure.
Ba kaɗan ba kuwa, wallahi Alhaji ina da mutunci.
Ha, ƙwarai kuwa. Ai, ni abin da ya bani sha'awa ma, wallahi ya fahimtar da ni abin da ban fahimta ba.
Ai malam na gaya maka, mutunci da kwanciyar hankali na irinmu wallahi ya fiye mana komai a rayuwa.
Wannan gaskiya ne, domin ko da a gadon zinare ‘yarmu take kwana, matsawar ba ta da farin ciki, to ya tashi a banza.
Mu kanmu wallahi ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali ba. Domin farin cikin ‘yanmu da kwanciyar hankalinta wallahi shine za mu natsu.
Wannan haka ne. Ni ina take ne?
Wallahi na aike ta ai, amma ba za ta daɗe ba za ta dawo.
To, da Allah in ta dawo, ki gaya mata cewa ta sanarwa Suleiman ina son ganinsa.
Lallai Farida, munna da za ta yi. Billahi lazi huwa ramana abin sai wanda ya gani. A'a.
Addu'ar da nake shi ne Allah ya sa wannan wannan shi ne mafi alkhairi a
Amin dan nabi'in rahamata. La alaihi wasallam. A'a. Malam duk ka sako watan yanzu. Ko da yake Allah.
Lamarin rayuwa.
Gaskiya fa ne kin gane wa ya.
Mace ta yi kirin.
Gaskiya ba na jin daɗin yadda ya ai ba ce ƙawata ce.
Ba na wata ce. To ya zai sai da aka ce. Ke musan ke kira bin tindirin da
Shi Abba ba shi da wani ɗan uwa ne.
Kina da shi a ba ta da shi.
Ko ɗan duk nisan garin.
Sai kin sani shi. Wurin da yi baki wani garin nan ka dawo. Idan ta amince, kin da jinin za su ne.
Allah sarki fa. Wallahi na
Sosai ban sani
sosai.
Wallahi Farida wannan halayen su sai kansi nake tafi.
Wai lafiya ko da irin wannan kiran?
Ba za ki gane ba ne wallahi. Satar hanya fa ne na fito.
Satar hanya kuma sai ka ce wata ake kulle?
Eh mana, kuma ce take so ta fara min kulle, ni kuma kin san kulle a wurina ba zai yiwu ba.
Na lura dai soyayya ki da wannan yaron yana nema ya fara canza ki.
Ba za ki gane ba, gayan ne ya iya lo.
Yanzu dai kina ji? Ki zo mu tafi saboda kar wani ya gan mu.
Kina ji na? Za ki je gida yanzu ki jira mu. Saboda ban gaya mishi tare da ni da ke za mu zo siyayya ba.
Ko dai kina tsoron dai kar je in je in gan shi saboda kar na ƙwace miki shi.
Wallahi ba haka ba ne. Kin san na yarda da ke. Kawai dai akwai saƙon da za mu biya ya karɓa. Kuma muna gamawa za mu zo mu ɗauki ki.
Shikenan, amma gaskiya ba zan koma gida ba don ni ma ƙaryar fita na yi.
Ki yi haƙuri ki koma gida. Kin san fa na biyo gidanku ne saboda kar Umma ta tambayi umman ki ko na zo ne.
Sai dai fa ki zo mu je gida tare sai ki faɗa wa umman tawa.
Shikenan, na ji mu je zan faɗa mata.
Baby na, an cike nake da murna. Da mahaifi ke ya karɓi wannan saƙo da na aika mai.
Ai dama na faɗa maka komai zai wuce wata rana.
Gaskiya ne, ya zauna mu. Ai gaba ɗaya za mu je ɗin Saudiya ɗin tare da su.
Gaskiya honey, ina godiya da yadda kake nuna min soyayya da irin kulawar da kake yi da ni.
Baby na, ke ma kina kulawa da ni. Ai wai kadai muke. Kai, me haka? Wa yake cire min kuɗi kuma a account ɗina?
Anya baka jefar da ATM ɗin ba?
Gashi! Da Allah shiga ɗaki ki ɗauko min wallet ɗina. An kuma! Menene wannan? Maza! Menene wannan?
Bismillah.
Yauwa mai POS, kuɗinka ya shiga wurinka akwai network. Na gode.
Yawa, ni ne da godiya ranka daɗe.
Na gode, na gode.
Irin wani alkhairi mai tsoka, Allah ya kawo irin ka dubu sau dubu.
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon Turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya Turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
A ko'ina kake a faɗin duniyan nan, lambar mu kawai za ka ɗauka ta WhatsApp, kai mana magana, za ka koyi Larabci, Turanci, Faransanci, kuma cikin sauƙi.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Farin ciki, waƙar farin ciki, yiri yiri, murna daki daki, niki niki, ka girma ɗan haki, masu farmaki, tun da wuri sun saki. Kenan na ce mijin yarinya, datti, ji rayuwa ta sauya. Allah ne ya baka ƴar yarinya, auren da ya zame ma aya.
Farin ciki mai saka dariya.
Ƙarshen murna.